Duk fa yanda kake taimakon jama'a, to tabbas fa kana kuskure, domin ɗan adam ajizi ne, babu wani ɗan adam da ya cika 100%, ma'ana ya ce baya kuskure. Ma'asumi ne kawai baya kuskure. Saboda haka taimako da raba kayayyakin da Mai Palace yake yi ba shi ke nuna wani ɓangare ba za a yi korafi a kan shi ba. Al'ummar yankuna daban-daban, ko in ce ward daban-daban, suna korafi akan cewa su fa har yanzu alherin Kabiru Ahmadu Mai Palace bai kai musu ba, wanda kuma da yawa wasu suna ba da hujjojin cewa a yankin su babu abin da ya musu. Ba kuma shi ke nuna cewa Mai Palace ya gaza ko baya yi ba. Sanin kowa ne gwargwado ana alfahari da mai Kabiru Ahmadu Mai Palace, yana ƙoƙari, yana raba abubuwa, yana kuma biya al'umma kuɗaɗen makaranta. Amma kuma hakan bai hana wasu yankuna suke fitowa suna ɗora a social media suna korafi a kan shi ba. Wasu ma suna cewa su fa ba su ma san suna da wakili ba, ma'ana duk abin da wannan wakili nasu yake yi babu fa abin da ya taba isa a gare su. So shawara a nan ita ce, shine babban dalilin ɗora foton Abdulmalik Zannan Bungudu da kuma foton shi Kabiru Amadu Mai Palace. Shawara a nan ita ce, Kabiru Amadu Mai Palace ya dibi hanyoyin da Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu yake isar da alheransa ga yankunan da yake wakilta. Bangaren shi kenan. Bangaren kuma 'yan social media ɗin Kabiru Amadu Mai Palace su yi ƙoƙarin ganin yadda 'yan social media ɗin Zannan Bungudu ke isar da saƙon shi da kuma abubuwan da yake ga al'umma. Ma'ana duk yankin da ya je ko kuma duk yankin da ya yi wani amfani, za su ɗora su ce yankin kaza kenan da ƙaramar hukumar kaza inda Abdulmalik Zannan Bungudu ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda na tabbata kamar yadda 'yan APC suke alfahari da Abdulmalik Zannan Bungudu, mu ma fa 'yan PDP, domin mu 'yan PDP ne, gida ɗaya muke da Kabiru Amadu Mai Palace, muna alfahari, muna kuma bugun gaba da dukkanin ayyukan alherin da yake yi, domin ya fi kusan kashi 90 ma ko 80 daga cikin waɗanda muke wannan jam'iyya tare da su ta PDP. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ake alfahari da bugun gaba da kuma yaɗa irin ayyukan alherin da suke yi. So amma abun baya mun daɗi yadda nake ganin wasu yankuna suna fitowa suna cewa su ba kwata-kwata ba su ma san akwai jagora Gusau da Tsafe ba. Na ga wasu 'yan Rijiya sun yi rubuce-rubuce sosai, sannan 'yan yankunan mu na Maya North su kansu suna korafi akan rashin amfanin Mai Palace, a wanda kuma a zahiri shine an san amfaninsa ya fi rashin amfanin shi yawa, don ya fi mutane da yawa zaɓaɓɓi da kuma waɗanda aka ba wa kujera amfani daga cikin wannan jam'iyya tamu ta PDP mai albarka. Saboda haka ina ba da shawara Mai Palace ya yi ƙoƙarin ɗaukar waɗannan matakan. Shin dukkanin kayan da zai raba, su wane ne ake gabatar mashi domin ya raba musu? Shin daga gunduma guda ake ɗauko su a gabatar da su gare shi, ko kuma al'ummar yankuna ne ake ɗaɗɗebowa, ko kuma wasu ne a ɓoye suke kashe mu raba da wasu tsirarun mutane suna kawa yana raba musu kaya? Amma duk wanda ya ci baya raba, tabbas ya cuce shi, ya ci amana, bai kuma yaba alkhairi ba. Mun yadda, mun tabbatar kuma mun shaida cewa yana raba. Ban da alaka da shi, ban taɓa mu'amala da shi ba, ban san shi ba, bai kuma san ni ba, ko kuma in ce na san shi ya san ni, saboda na tabbata yana ganin abubuwa na kuma kamar yadda ni nake ganin abubuwan shi. Amma dan jam'iyyata ne, kuma ko baya jam'iyyata zan iya yabon ayyukan alherin duk wanda ya yi wa al'umma alheri. Irin wannan lokaci da muke ciki na kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, abun alfahari ne kaga wani musulmi ya fito yana tallafawa bayan Allah ta inda Allah ya fuwace mishi ko kuma ya bashi dama. Shi yasa na yi misali da Abdulmalik Zannan Bungudu, duba da shi ma irin ayyukan alherin da yake yi, wanda shi ma a jam'iyyar su ire-iren shi, ire-iren su Shehi, ire-iren su Yazid da sauransu, al'umma na alfahari da su. Ko baka amfana ba, za ka ce wane yana amfana al'umma. So alhamdulillah, tabbas Kabiru Ahmadu Mai Palace yana amfana al'umma fiye da yadda waɗanda ma suka fi shi dama a cikin wannan tafiya suke yi. So waɗannan shawarwari ne takaitattu waɗanda kuma na ba da su ne saboda a duba a gayyo kuma gyarawa, ba don bana alfahari da abin da yake yi ba. Wanda kuma wani bayani ya yi wa babu daɗi a zuciyarsa, yana ba shi haƙuri. Allah ya samu dace.